Nan shekara 2n nan tana wannan yaƙin ba. Kuma wannan tsai da yaƙin ba a kan girma da Allah aka yi ba, saboda tabbas wato ba yadda za a Isra'ila ta ci gaba da yin wannan yaƙin ba ta durƙushe ba. Don haka wato ainihin misali ta fuskar ƙarfin soja ma Isra'ila ta yi hasara. Wani abu na biyu shine, daga cikin manufofin da ta ayyana gaba ɗaya akan take so ta cimma a wannan yaƙin, ba ta samu ko ɗaya ba. Na farko, ba ta iya da ƙarfin soja, ba ta iya ƙwato hostages, wato waɗanda aka kama su aka tsare su ba a Gaza, wanda wannan wato misali ya fito da ya tona mata asiri, domin ana ganin cewa ta hanyar leƙen asirinta da yanzu yadda ake amfani da artificial intelligence a yaƙi da sauransu, yaya za a yi Isra'ila shekara 2 amma ta kasa maido da hostages ɗin nan? Sai da aka je teburin yarjejeniya tukunna aka iya mayar mata da hostages ɗin nan. Wannan hasara ce ga Isra'ila. Sannan kuma wato ainihin misali abu na biyu shine cewa wato kamar yadda Sun Tzu ya faɗa, wani mawallafi ne na Chinese da ya rubuta littafi akan The Art of War. Littafin ya rubuta shi wajen sama da shekara 2000. Ya ce duk ƙasa komi ƙarfinta, komi ƙarfinta, in dai ta ɗauki tsawon lokaci tana yaƙi, to sai ta yi rauni. Sannan kuma komi ƙarfin ƙasa, in dai har ta yi shekara 10 tana yaƙi, to wannan ƙasar sai ta, wannan daular sai ta ruguje. Don haka wannan wato shekaru 2n da Isra'ila ta ɗauka tana wannan yaƙin, hakika ta gamu da asarori da yawa. Fuska ta biyu ta yaƙin shine fuskar media. A nan ma Isra'ila ce ta yi asara. Hamas ko kuma Falasɗinawa sun yi nasara, gagarumin nasara a nan. Kafin wannan yaƙi, duniyar Turai ko kuma duniyar gabacin duniya gaba ɗaya da sauran ƙasashe masu yawa, har ma da wasu daga cikin ƙasashenmu na Afirka, duka suna ɗaukar cewa Falasɗinawa 'yan ta'addanci ne. Gwamnatoci da yawa suna ɗaukar cewa abin Falasɗinawa 'yan ta'addanci ne. Amma a dalilin wannan yaƙi na Gaza, abinda malam ya faɗa mana, yadda wato ainihin misali ƙasashe da dama, al'ummai da dama suka tashi suna zanga-zanga, suna cewa "Free, free Palestine, free." Duk duniya an gamsar da ita cewa Isra'ila azzaluma ce. Don haka Isra'ila ta yi asara ta fuskar yaɗa labarai. Isra'ila ta yi asara, kuma Falasɗina su suka yi nasara. Kuma wannan na daga cikin manufofin da 'yan Hamas suka bayyana akan wato abin Dufanul Aksa. Suka ce duniya tana nema ta manta da ƙadiyyar Falasɗinawa, yaya za a yi a farfado da wannan ƙadiyya don a faɗakar da duniya? Tabbas Falasɗinawa sun yi nasara ta fuskar midiya, domin wato hatta 'yan jarida masu tsananin gaba sai da suka dawo suka yadda cewa zaluntar Falasɗinawa ake yi. Ta fuskar siyasa, Isra'ila ta yi hasara, domin wannan yaƙin, alhamdulillahi, ya tabbatar da an mai da Isra'ila saniyar ware, an mai da Isra'ila cewa ƙasa ce wacce take ta ta'addanci. Mu duba mu gani ga irin nasarar da wato Falasɗinawa suka samu a siyasance ta fuska biyu. Na ga mai abin da ya zo. Fuska ta farko ita ce ƙasashen da baka taɓa tsammanin cewa za su yarda da kafuwar ƙasar Falasɗinu ba sun fito sun yi shela a duniya. Ingila, wacce ita ce algungumar da ta kafa ƙasar Falasɗinu, ta fito ta shela a duniya cewa a ƙasar Isra'ila ta fito ta ce ta yadda da halaccin kafuwar ƙasar Falasɗinawa. Faransa, Spain da sauran ƙasashen Turai wanda ba ka taɓa tunanin za su yadda da kafuwar ƙasar Falasɗinawa. Kaga wannan nasara ce a siyasance ga, hasara ce ga Isra'ila. Fuska ta biyu, wato duniya da gwamnatoci da al'ummai duka sun tsani Isra'ila. Za ka iya ganin haka lokacin da Netanyahu ya je yin bayani a Majalisar Ɗinkin Duniya, sai ga ƙasashe nan sama da 70 sun tashi sun yi walk out, sun ce ba za su saurari wannan ɗan ta'addan ba. Don haka wato misali Falasɗinawa sun yi nasara, Isra'ila ta yi asara a wannan yaƙin. Amma yaƙin bai ƙare ba. Shi yasa duk haƙoƙin da malam ya yi bayani na Falasɗinawa a kanmu, Ba su gushe ba. Yanzu ko don saboda maido da gina Gaza, akwai haƙƙi na cewa mu taimaka gwargwadon abin da za mu iya taimakawa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.